So ban so.
Amma dai da Allah yanzu ka gane, dan tabbatar mana da Allah. Da Allah, tunda ka ce duk wanda yake da wannan aqida kahiri ne, da Allah me matsayi ka game da Shehu Ibrahim tunda yana da wannan aqida?
Ni ban ce ba wallahi, ni ka gane na in ma na ce na canza to.
Oh, ko da mutum yana da aqidar Allah yana rikidewa ya zama mutum, ba kahiri bane? Yanzu ka canja tunda Shehu Ibrahim ya faɗi.
Aka ji, in dai Shehu Ibrahim ya hidi magana ko ba ta daidai da hankali na ba da fahimta da komai, na yadda.
A'a, ai da cewa kai duk wanda ya faɗi magana kahiri ne.
A cewa ne duk wanda ya ce, ka gane, ka ban maimaita, ni dai ka ban wannan magana kawai.
Ita kalman cewa na yadda Allah ne yake kashewa yake rayawa, da Allah me kake nufi da Allah? Saboda idan ɗan ɗariƙa ya ce maka Allah, to shi fa Allah a wurin shi yana rikidewa ya siffanta da siffan mutum. Mutum dai wannan yadda ka sani. To kuma mu kaga mun san wannan ba shi bane Allah.
Wa ya ce ma? Wa ya ce? Wa ya ce Allah
Eh, akwai, haka 'yan ɗariƙa suka faɗi. Ko kai baka tare da wanda suka faɗi haka?
A'a. Kai kana so kai magana tajalli ko fana'i, kuma ko su
A'a, yi haƙuri. Yi haƙuri, ni na ce maka tajalli ko fana'i zan kawo maka? Ce maka ne haka wasu 'yan ɗariƙa suka faɗi, baka tare da su akan wannan fahimtar?
Eh, Allah bai rikidewa ya zama mutum. Yawa.
Okay, to amma da Allah kamar su da suke da aqidar Allah yana rikidewa ya zama mutum. Tunda kuma kaga ka ce baka tare da su, kuma ka san abin da suke da shi na wannan aqidar din sabanin abin da yake tabbaci a Qur'ani da Sunna ne. Da Allah faɗin hakan din kafirci ne ko musulunci ne?
Duk wanda ya ce Allah zai iya rikidewa ya zama mutum. Ya zama mutum. Haka irin kai bayani kai tsaye, in dai ya tabbata yadda ka hidi ne, ba ka mai canjin fassara ba. To wannan za mu iya ce mai ba musulunci yake ba, saboda bai ma san Allah ba.
To shikenan, Shehu Ibrahim ne ya faɗi haka. Na san ka san littafin nan.
La ilaha illallah.
Wallahi Shehu Ibrahim ne ya faɗi haka, ga littafin kuma. Ka san littafin ai ko?
To ban san ma me ya kawo ni ba wannan. An hana ni wannan abun wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba gaskiya muke nema ba, ya haƙuri.
Ban san ya aka yi ba ma na biye ba. Ni gaskiya na gan na san ta. Ban san ya aka yi na zo ba.
Wallahi ga littafin. Bari mu buɗo maka wurin. To na tsaya.
Ka gane, buɗo buɗo makaranta, amma wallahi ni ba haka na zo ba. Ban an kwata kwata na bari, in ka lura za ka ga na bar zuwa gidaje. An hana ni wannan abu. Kirikiri ban san me ya kawo ka ɗauko ni kawai na zo. Kirikiri ga abu na neman ya tsawo.
To yanzu Wali Bakaki, su waɗanda za su suka hana kan ɗin, da Allah Wali Bakaki, baka yi wa kanka tambaya me yasa ba za su baka amsa akan waɗannan abubuwan da muke tuhuma ku a ciki ba?
A'a, in ka gane, buɗo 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 makaranta.
Okay, to shikenan. Amma ka san wannan littafin ai ko?
Eh, Jawahir Rasail na ji, na san shi, a gaskiya ne, muje. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
To ni ban na bai na ba haka kawai ka jawo ni. Ni na ba haka wallahi. Kawai kowa ya lallaba ya tayi lahira. In an je lahira kowa ya
Wataƙila rabon ka shirya ne a hannuna. Kuma ina fatar haka.
Ni shiryayye na nake. Alhamdulillah, gode ba Allah.
Kaga juzu'in sa na biyu. Kaga juzu'in sa na biyu.
Da.
Kuma wannan zan kawo maka shi wannan magana a littafi sama da ɗaya, ba iya nan ba. Ina da shi da yawa. Juzu'i na biyu, shafi na 10.
Na.
Kaga inda Shehu Ibrahim ya ce bal rubbama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Da Allah dan fassara mana ibaran nan kafin nan a shiga wani magana.
Ka gane?
Idan fassara mana ibaran nan sai mu shiga wani abu. Duk abin da kake so ka faɗi, faɗi, amma bayan ka fassara ibarar.
Ka gane, da aka ji wannan magana sufa ce, rihe littafin nan.
Ya haƙuri, a'a, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ban yi wallahi. Rihe littafin nan.
Ya haƙuri.
Rihe in ma bayani ba haka bane. Rihe shi.
To shi kenan, bari rihe. Tunda dai mutane suna jin mu, na rihe.
Rihe shi.
To na rihe.
Kana ji, Allah shi wata yanzu a lallaba zaka ji. Yanzu abin da za
Ina ji. Ina ji.
Yanzu ni dan Allah ka da musulmi ne ni, in dai ina cikin musulunci to ka ƙyale.
Wallahi na da kai musulmi ne. Wallahi na da kai musulmi ne.
Yawa, ka dan ce me bid'a ko?
Eh, yanzu kai kan ne tunda na baka amsa yanzu, to faɗi me kake so ka faɗi.
Yawa, to kaga dai tunda dai haka da ni musulmi ne, ka gane, ni ban so ne magana ba ma wallahi.
Eh, yi haƙuri, ai gaskiya muke nema.
Kwata kwata ban so ne magana ba. Yanzu akwai wanda da sun gani na Allah kai ne ni wallahi.
Ya haƙuri.
Amma ka gane, Allah shiga wata abin da nake so kawai wannan abu in dai dan Allah ake tsarkake zuciya a dinga yi dan Allah. Yawa, kamar yadda nake ma.
Wali Bakaki, ai ina ga dan Allah muke yi, tunda har nace maka Shehu Ibrahim ne ya faɗi, tunda ka ce duk wanda ya faɗi haka kahiri ne. Sai nace maka Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Kuma kaga ba ƙarya ne ba, na buɗo littafi na nuna maka wurin. Ba cin mutunci, ba zongoma, ba komai.
Eh, amma ka gane Ba wai
Ko akwai cin mutunci ciki? Kuma nace maka magana in banda nan ma ina da ita a wasu wuraren. Wallahi Wali Bakaki, bari in ga maka, in ka ce ma magana sufa yace, ka gane, bari nuna maka. Ina da kamus, ko kuma in ce maka kawamis, don ba ma ɗaya bane na sufaye.
Kai.
Istilahin su, littattafan da aka rubuta wajen bayanin istilahin su, ina da su a nan. Wallahi ina ga sun kusa 10. Bari dan haska, bari in nemo su daga ciki.
Kaka haska. Na yadda. Kaka haska.
A wai A gane, wai ba malon ka muke ba.
ka gane, ka basu. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Wala inda ma zaka ce na sufaye ne, to za mu tafi akan littafan sufaye ne su ko mu gani me suka faɗi. Yawwa, ka da Allah me ka gani anan?
Yanzu kaga
Istilahatu sufiya ne wannan. Na Abdurrazzaq Al-Kashani. Ka gan shi? Nan ma ga wani kusa da ni. Kaga ga wani qawaidu tasawuf.
Wai wa
Kaga wani littafi qawaidu tasawuf.
Eh.
Nawa ka gani, biyu ko? In Allah da sai na nuna maka 10 kafin huta. Na'am.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa ne me kai ka karanta littattafan nan?
Eh, saboda in karanta in gane ina gaskiya take. Shi yasa ka kalla ban yi a bisa jahilci ba, nake neman dalili ta fiskar nemo littattafan.
To kana ji, Allah shiga wata.
Ina ji.
Abin da ke faruwa ka kamar inda aka ke magana, shehu ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Kaga idan
Ba can na kawo maka ba. Inda na kawo maka, shehu cewa Allah yana rikidewa ya zama mutum.
Eh, ai ina ka gane ina a yau da barka dai. Eh, yau sanu, kana ji, ina baka misalin wannan. Kaga idan aka yi mutum
Eh, aje wannan din, aje wannan din, mu zo kan shi daga baya. Mu fara da wannan din.
A ni na gama wallahi, na tashi kawai dai Allah dai ya sa mu dace. Ka gane, ban so.
Amma dai da Allah yanzu ka gane, dan tabbatar mana da Allah. Da Allah, tunda ka ce duk wanda yake da wannan aqida kahiri ne, da Allah me matsayi ka game da Shehu Ibrahim tunda yana da wannan aqida?
Ni ban ce ba wallahi, ni ka gane na in ma na ce na canza to.
Oh, ko da mutum yana da aqidar Allah yana rikidewa ya zama mutum ba kahiri ba ne, yanzu ka canja tunda Shehu Ibrahim ya faɗi.
Aka ji in dai Shehu Ibrahim ya hidi magana ko ba ta daidai da hankali na ba da fahimta ta da komai na yadda.
A'a, ai da cewa kai duk wanda ya faɗi magana kahiri ne.
A cewa ne duk wanda ya ce, ka gane, ka ban maimaita, ni dai ka ban wannan magana kawai.
To ba matsala, wallahi ni ba wai tirsasa ka zan yi ba. Wai na kawo maka dai lazimin abin da kai ka faɗi ne kuma kake so ka ce yanzu ka canja. To amma da Allah yanzu gaba ta ƙarshe da Allah. Eh, ba matsala, yanzu tunda na san kana so ka sauka, da Allah gaba ta ƙarshe. Da Allah wannan magana ta yi daidai da Qur'ani da hadisi ko ta saba Qur'ani?
Eh, ka gane. Ai
Ina ji sun gane din kai bayani.
Yawwa, su maganganun su fa idan ka duba zahir sai kamar sun saba.
Eh, kaka tahi wani abu, tambayar ka ne nace wannan magana da Allah ta yi daidai da Qur'ani ko ta saba Qur'ani?
To Qur'ani da ya ce shi laisa kamislihi shay'un fil ardi wala fis
Yawwa, Shehu Ibrahim kuma ya ce Allah yana rikida ya zama mutum. To ta yi daidai da Qur'ani ko ta saba?
Eh, a zahirin ta ta saba ma wannan, ni ba
To shikenan, dan tsaya nan, dan tsaya nan, tunda ba za ka iya cewa Shehu Ibrahim kafiri ba ne. Duk da ka ce duk wanda ya faɗi magana, to wannan littafin ma na Shehu Ibrahim ne. Ka gan shi nan? Shadal Anfas, ina zuwa, yi haƙuri. Ina zuwa, Shadal Anfas li Fadatil Aqyasi. In ka zo shafin sa na 82, Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya faɗi magana ta saba Qur'ani za mu ce kafiri ne, arne ne. Bari nuna maka wani. Inda ka yarda da cewa maganar da Shehu Ibrahim din ya faɗi ta saba Qur'ani, to Shehu Ibrahim ya hutar da kai. Sai ce wa ala kulli halin. Yace a bisa kowane irin hali. Gashi inda na ce masa kore. Yace wa ala kulli halin, a bisa kowane irin hali, man nadaka bima yukhalifu alqur'ana, duk wanda ya faɗi abin da ya saba wa Qur'ani ya furuci da shi, nukaffiruhu nahnu huma fi shari'a. Za mu ainihin kafirta shi mu madauka shari'a. Fa idza taba, fa in taba, idan ya tuba daga wannan maganar wacce take saba Qur'ani, wa raja, ya koma baya, ya janye ta, an zalika, daga wannan, fima ba cikin abin da biyo baya, kabilna, za mu karɓi tubansa. Kawai abin da nake son ce maka ga a nan Shehu Ibrahim ya ce duk maganar da saba Qur'ani, wanda ya faɗi maganar da saba Qur'ani za mu kafirta shi. To kuma kai da kanka ka yadda da cewa Shehu Ibrahim maganar da ya faɗi ta saba Qur'ani. To ba matsala, wali ba kake.
Ba ta zarce ma ilimi na da fahimta ta da tunani na, yawwa kawai.
To wali ba kake, wallahi ni da Allah zan maka nasiha. Wallahi ni na ɗauka ma ka bar dariƙa ka dawo sunna, shi yasa don ka ga kwana biyu baka zo gidana ba, sai yanzu kake ce min a'a hana ka akai. Wallahi ni nasihar da nake maka, kakka yadda ka zama kan addinin da a duniya in an maka tambaya akan shi baka iya ba da ansa. Wallahi duk abin da kai da sunan, yana zuwa, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. Wallahi wali ba kake, duk abin da zaka yi da sunan addini, na rantse maka da Allah, Allah madaukakin sarki sai ya tambaye ka akan shi.
Gaskiya.
Wallahi Allah sai ya tambaye ka akan shi. Kuma kar ka manta, mutuwa nan ba fasa ta za a yi ba. Na rantse maka da Allah, waɗannan littattafan kaf da nake karanta yau, da zan gane ɗariƙan nan ita ce hanya ta gaskiya, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kun bacin zan yi koma ɗariƙa, ba wanda zan yi wa kara.
Haka ne.
Amma na karanta littattafan ɗariƙan na gane ba ita bace gaskiya, ba ita bace shari'a. Shi yasa nake bayyana mutane menene shari'a. Cikin mutanen da nake bayyana maka, da nake bayyana musu, kana ciki.
Eh, amma da aka ji Allah shiga wata. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, in magana za ka yi ta ɗariƙa, magana sufaye dai ko, to tsakani da Allah mabiyan ma da yawa akwai maganganu wanda ba mutum bai ka gane, bai gane su ba, bai fahimce su ba, amma yayi biyayya ya sallama cewa tun da dai shehi wane ya ce, to shi shehin ya san dalilin cewa haka.
Da Allah, cikin wanda suka fahimci sufanci ne akwai Shehu Ibrahim ko baya ciki?
A su zuwa nan uwaye ne, amma kan mu zo nan, ni dai dan Allah mu
To da Allah, tunda su sun fahimci sufancin, amma tare da haka ga maganganun da suka faɗa na saba wa Qur'ani, na kawo aqidu na kafirci.
To zaka ji yadda abin yake.
Wato wali ba kake.
Kawai duk wanda ya ga wannan ta saba ya
aje abin da ya shafi littattafai kuma su ma yanzu su ma izala su ma akwai shubha a cikin littattafan su.
Eh, Muhammad mu yi haƙuri, ni na saka mute. Wato gidan akwai ɗan tsari ne, zan baka dama wallahi har gari ya waye idan kana so.
Ba shi dama, to ba shi dama, An gama da ni.
ba da wali baka. To shikenan wali baka, ni dai ka ji nasiha da na maka ta ƙarshe. Muhammad Mubi.